Duk abin da ka gani na alfarman musuluncin nan yau ya zo maka, ya zo maka ne ta hanyar qadaratu dan dima'i, bugo na jininsu, da jininsu addinin ya tsaya, da su Allah ya yi aiki, Allah ya zaɓe su. Kar ku yi wasa da sahabban annabi. A almawaqif ash-shahira fi hadhihi al-ma'araka, abubuwan da suka faru a filin a musulman da aka dan kakkashe su a filin Uhud. Daga cikin su akwai Sayyiduna Hamza, wanda yake shine ake kiransa da Sayyidu Shuhada. Yanzu idan Allah ya kai ka Madina, kana zuwa daga kaje Jabal, kaje Uhud ɗin nan, zaka ga kaburburan su gashi nan an kewaye shi daga ƙarfe. To idan ka je zaka ga akwai a cikin kaburburan, zaka ga akwai wani babba da aka kewaye shi da duwatsu haka. To a nan Sayyidina Hamza yake, a nan Sayyidina Hamza yake, yanda aka kashe Sayyidina Hamza. Abdullahi bin Mas'udin yake cewa ma ra'ayna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bakiyan qattu ashadda min buka'ihi ala Hamza. Tunda muke ba mu taɓa ganin manzo Allah yayi kuka irin kuka lokacin da aka kashe Sayyidina Hamza ba. Wada'ahu fi qalbi, annaba ka ya ɗauki gawan Sayyidina Hamza ya rungume shi. Sun mawqafa ala janazatihi, da ya tashi, kun san su shahidai a lokacin ma, kun san ba a musu wanka, ba a musu komai, su a haka ake birne su, haka suke so su tashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan janazar, akan gawansa, wanta ba ta na shababi dal bukai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kuka, yayi kuka. Aka rawaito manzo Allah ya izzu, an rawaito annabi yana girmama sayyidina Hamza, wa yuhibbuhu ashaddal hubbi. Manzo Allah yana son sayyidina Hamza matukan so. Falamma ra'a shana'atal musla fi jismihi, da annabi ya ga irin munin musula da aka yi wa sayyidina Hamza na sassara shi da cire zuciyarsa, ta'allama ashaddal alami. Manzo Allah ya samu jin radadi sosai. Wa qala, manzo Allah ya ce lan usaba bi mislika abadan, ya ce daga yanzu ba wani wanda za a kashe min ya kai ka har abada. Yace ma waqaftu qattu mawqifan aghyazu ilayya min hadha, tunda nake ban taba samun wani abu da ya fusata ni irin wannan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya kun san kabbara nawa yi akan gawan sayyidina Hamza, annabi sai da ya kabbara 70. Yana Allahu akbar, sahabbai su ce Allahu akbar, ya ce Allahu akbar, su ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai da manzo Allah ya kabbara 70 saboda girman sayyidina Hamza. Kai manzo Allah da ya ce akan ka na yi alƙawari, wannan abin da aka yi maka sai na kashe kafirai 70, sai na kashe kafirai 70. Sai Allah ya ce a fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi, an kashe muku ɗaya kuma ku kashe ɗaya. Kai wala in sabartum lahu khairul lisabirin, in kai haƙuri ma shi yafi. Manzo Allah sai ya ce sabartu, na yi haƙuri. Allahu akbar, saboda rahama irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Hamza lokacin babban annabi Safiya, yar uwan sayyidina Hamza, da ta zo lokacin annabi ya riƙe gawan sayyidina Hamza haka, sai ta zo tana zuwa, tana zuwa, sahabbai suna tare ta saboda ba sa son ta ga sayyidina Hamza a wannan yanayi. Suna tare ta tana ku banni, ku banni. Ana cewa manzo Allah yana wajen ku. Kun san su suna bambance annabi, sai ya ce mata ku ce Rasulullahi, annabi Muhammad ya ce ta tsaya. Ana ce mata annabi Muhammad ya ce ta tsaya, sai ta tsaya, sai ta ba da likkafani, aka zo aka kawo a shi za a birna sayyidina Hamza. Annabi ya birna sayyidina Hamza tare da wani. In an sa likkafanin wa sayyidina Hamza, wancan ba zai samu ba. In an sa wa wancan, sayyidina Hamza ba zai samu ba. Ko kuma in an sa wa sayyidina Hamza ta kai kafansa sai ya fito, in an sa ta kafa sai kai ya fito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da ba dan kar Safiya ta samu damuwa ba, da ba zan birna Hamza ba, zan bar shi a yanda yake an kashe shi ɗin nan, in bari tsuntsaye su zo su dinga tsigan namansa da dabbobi su ci namansa, saboda ranar kiyama in za a tashe shi, a tashe shi daga budunin shatta, cikin halittu daban-daban, shine a cikin angulu, shine a cikin zaki, shine a duk kuma shi ɗaya. Annabi ya ce saboda Allah ya karrama shi a irin wannan halin da sayyidina Hamza ya samu kansa kenan. Kisan farko da aka yi annabi. Sahabi na biyu da aka kashe shine Hanzala ibn Abi Amir. Hanzala ɗin nan shi yana Madina, yayi sabon aure, ango ne. Yayi sabon aure fa, ango ne. Yana kan alakan aure tare da matansa. Kawai sai ya ji an buge kugan yaki. Ana ilal jihad ya ibadallah, kawai ya sauka daga kan matansa, kawai ya naɗa gyautansa haka ya fito. Ba wankan janaba ba komai, ya tafi wajen yaki. Da aka kashe shi a wajen yaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa nake gani mala'iku gashi sun ɗaga shi sama suna wanke shi. Saboda ya zo ai lokacin da janaba a jikinsa, shine ake mai tambari da gasilul mala'ika, wanda mala'iku suke wanke shi. Sayyidina Hanzala kenan. Daga ciki akwai Arrabi, wanda Arrabi ɗin nan kamar yadda aka rawaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi yana son shi. Sa'ad bin Rabi, manzo Allah ya ce man rajulun yanzuru li ma fa'ala Sa'ad bin Rabi, wa zai je ya duba mun wani hali Sa'ad dan Rabi'a yake ciki.
A fil ahya'i huwa am fil amwati, shin an kashe shi ko yana raye? Faqala rajulun min al-ansar, wani mutum ya daga daga cikin mutanen Madina ya ce ana ni ne ya Rasulullahi. Fa ya je ya dubo Sa'ad bin Rabi'a, fa wajadahu jarihan fil qatla wa bihi ramaqun. Sai ya samu Sa'ad bin Rabi'a gashi nan an jijji mai ciwo, ya kwanta a cikin matattu, shi ma yana numfashin ƙarshe irin yanda rai ana haka zai fita, ya gan shi a wannan halin. Fa qala lahu, sai ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amarani an anzura a fil ahya'i anta am fil amwati. Annabi ne ya aiko ni ya ce in duba kana cikin rayayyu ne ko kana cikin matattu. Faƙala sai ya ce ana fil amwati, ni ma mutuwa zan yi, ina cikin matattu. Ya ce fa ablig Rasulullahi salami, ka ce wa annabi ina gaishe shi, wa qullahu, ka ce wa annabi inna Sa'ad ibn Rabi'a, lallai Sa'ad dan Rabi'a ya qulu laka, yana ce maka jazakallahu anna khairan ma jaza nabiyyan an ummati. Allah ya saka maka da alkhairi duk lokacin da Allah zai saka wa wani annabi akan shiryar da al'ummansa. Yace sannan bayan wannan saƙon annabi, wa ablig qaumaka anni, to kuma ka gaya wa sauran sahabbai jama'anka daga gare ni. Wa qul lahum, ka ce ina gaishe su, ka ce musu inna Sa'ad ibn Rabi'a yaqulu lakum, Sa'ad dan Rabi'a yana ce muku innahu la uzra lakum inda Allah in khulisa ila nabiyyikum wa fikum aynun taqra. Yace ka gaya musu ba ku da uzuri a gurin Allah in har kafirai suka iya taba annabi, suka iya isa kan annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kunnan har ya zama yana kiftawa yana bacci, ba ku da uzuri a gurin Allah. A haka ya rasu wannan Sa'ad dan Rabi'a kenan. Sannan akwai mauqifi na Anas bin Nadar, wanda a gazwat Uhud ɗin nan shi ma ya abin nan fi gazwat Uhud anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kad mata. Lokacin da ya ji an ce manzo Allah ya rasu, shi Anas din da ya ji an ce Anas dan Nadar da ya ji an ce manzo Allah ya rasu, kawai sai ya taso yana kallon sahabbai yana cewa yanzu fa ma tasna'una bil hayati ba da rasulillah, me za ku yi da rayuwa bayan an ce annabi ya rasu, me za ku yi da shi? Umu fa matu ala ma mata ala rasulillah, ku tashi ku mutu akan abin da annabi ya mutu. Yana ɗaukan takobin sai je ya shiga cikin kafirai, har shi ma sai da ya shahada. Shine sai da aka zo da aka kashe shi, ƴan uwansa ne, dan uwan Anas bin Malik ne, ya ce da muka zo ba mu iya gane shi ba saboda sara da sukan mashi a jikinsa, halittarsa ma ta canza, ba mu gane shi ba sai ta hannun ƴan yatsunsa, haka ta nan muka gane shi. Sannan akwai irin su Amr bin al-Jamuh. Amr bin al-Jamuh shi kuma mutum ne gurgu, ya taso zai je jihadi, ƴaƴansa maza guda biyu samari suka ce haba baba, kai ka sani Allah ya ɗauke maka daga cikin wanda aka saukewa ba za su yi jihadi ba akwai masu hali irin naka, ka haƙura tun daga mu samari ne za mu je. Sai fashe musu da kuka, ya ce za ka za je a yi shahada ina nan. To shi ma haka ya je, annabi ya ce ku bar shi tun da yana son shahada. Ya ce in kun bar shi Allah zai iya azarta shi shahada, kuma haka Allah ya azarta shi shahada. Annabi yana daga kai a filin yaƙi ya ce na ga Amr bin al-Jamuh gashi can ruhinsa manzo Allah ya gani, ya ce ga ruhin tana tafiya sak lafiya lau, wannan gurguntakan babu shi, in ji annabi, wannan gurguntakan babu shi. To haka yake. Sannan kuma akwai irin su Ummu Ammara, wanda jiya mun fara faɗan tarihinta, wanda manzo Allah ya zo tana zuba annabi ruwa, da ta ga abin yayi tsanani sai ta ɗauki takobi, ita ma da ita ake kara annabi. Manzo Allah yana cewa ban yudi kuma tuqina ya Ummu Ammara, wa zai iya abin da kika yi ya Ummu Ammara? Manzo Allah ya ce salini ya Ummu Ammara, roƙe ni yau duk abin da kike so za a yi miki. Tace as'aluka rifqataka fil jannati ya Rasulullah, ina roƙon annabi Muhammadu in maka rakiya aljanna. Manzo Allah ya ce antum rufaqa'i fil janna, kuna daga cikin yan rakiya na aljanna. To haka dai aka yi yaƙin Badar, shahidan nan yadda aka kashe. To amma kuma kun san wani abun mamaki, mafi aksarin yaƙi bayan wannan yaƙin kusan duk yaƙin da musulmai za su yi sai sun yi galaba. Kuma daga cikin abin da Allah ya fara ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama da rundunan sojan da ya jagoranta aka karya musulmai a Uhudu shine Khalid bin Walid, sai ya zamanto kuma ya shigo cikin musulunci. Haka kawai Allah ya jefe shi da musulunci, ya ji kawai ba abin da yake so sai ya zo wajen manzo Allah. Manzo Allah yana zaune a Madina, kawai aka ce ga Khalid bin Walid ya shigo. Daga nesa sahabbai suna zara ido, shi kuma annabi da ya gan shi ya karanta zuciyar tun daga nesa. Annabi sai yana dariya yana cewa afsihu lahu, afsihu lahu, ku matsa masa, ku matsa masa, ku matsa masa. Kawai yana zuwa manzo Allah ya ce ka zo karɓar musulunci? Ya ce ƙwarai kuwa. Abinda aka fara yi wa annabi kenan, ya karɓi musulunci, ya zama in za a tafi yaƙi da shi ake zuwa, duk yaƙin da ya je in ya je sai ya yi nasara. Akwai yaƙin da aka je aka fito da musulmai sojoji 100,000, mutanen Rome, Italy, za su yaƙi musulmai da sojoji 100,000. Khalid sojojinsa ba su wuce 30,000 ba.
Amma da ya raba su ana yaƙi, ana yaƙi, yayi wani tactics, sun ɗauka sun gama da musulmai, sai ya musu irin na Uhud din. Can kawai da amin albarka annabi. Can kawai sai wani ya fito, sojoji suka fito kawai suka ai su da kansu sai suka razana. Duk yaƙin da ya shiga sai ya samu nasara, kuma sai ya zama da Allah ya mai gaban katar. Lokacin da manzo Allah yake aski, in annabi yayi aski, gashin manzon Allah sahabbai suna rabawa. Shi Khalid bin Walid sai ya tambayi manzo Allah ya ce, annabi, ina son kokuwan gashin ka, gashin annabi na nan, goshin annabi. Sai ya karɓi wannan gashin na manzo Allah. Da haka in ya je za a yi yaƙi, sai ya sa wannan gashin manzon Allah a cikin kwalkwalin hulansa. Idan ana in ya dimfara, duk rundunan da ya dimfara in dai da wannan gashin, to sai ya kai su ƙasa. Da haka da ya je ana yaƙin koyar muku ne ko wani yaƙi, hulan sai ta faɗi. Da ta faɗa har an dawo, ya ce ina da sauran yaƙi, mu koma. Ya ce sahabbai suka koma, sai da aka kashe sahabbai da yawa akan wannan hulan, da ƙyar ya samo ta ya dawo. Suka ce yanzu akan wannan hulan ne zaka jawo aka kashe mutane? Ya ce ba ku san me kuke yi ba, a cikin hulan akwai gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Khalid bin Walid. To haka kuma yana ɗaya daga cikin wanda shi kuma har ya gama yaƙe-yaƙensa da irin nasarorin da ya samu, shi kuma bai rasu akan a wajen filin yaƙi ba. Da ya zo zai rasu yana kuka, yana yanzu mazaje suna mutuwa a filin dagawa su yi shahada, ni kuma yanzu akan tabarma zan kwanta in mutu. Kaji masa abban annabi. Sai yasa da gaske ne da Allah ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah ya sayi rayukansu da dukiyarsu. Sabon annabi ba abun wasa ba ne. Duk abin da ka gani na alfarman musuluncin nan yau ya zo maka, ya zo maka ne ta hanyar kadaratu dan dima'i, bugo na jininsu, da jininsu addinin ya tsaya, da su Allah ya yi aiki, Allah ya zaɓe su. Kar ku yi wasa da sabon annabi, kar a raina su, kar a zo ana gaya maka ai sabbai sun iyaka wa iyaka. Ba cewa ake masumai ba ne, annabi shi kaɗai ne masumi, amma da kaga Allah ya zaɓe su fa, ya sa su a jikin manzo Allah, to ka kiyaye alfarman su. Allah yana cewa huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. Allah shi ya karfafe ka da nasaransa, ya karfafe ka da waɗannan mu'minan. Da haka waɗannan sahabbai ba abin da za mu ce musu sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi.